Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafin Saudala, littafin Neat Lady tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta da subscribe domin samun labarai a kan lokaci. Tun kan su ƙaraso Saudala ta nufe su a guje, tun kan su ƙarasa buɗe motar take ƙoƙarin buɗewa. Rungume Umma ta yi tana farin cikin ganin Umman nata. Sakinta ta yi ta nufi wajen Baba ta ruƙunƙume shi tana murna. Kallonta Baba ya yi ya ce, ke ce kika girma haka Saude? Dariya ta yi suka shiga falo gaba ɗayansu. Bayan sun zauna, Fadila ta kawo musu ruwa ta ajiye. Abba ya ce, ai kamata ya yi ku wuce fat ɗinku. In kun huta sai ku zo a gaisa. Baba ya ce, ai gwara a fara gaisawa. In ya so sai mu wuce mu huta ɗin. Gaisawa suka yi cikin mutunci da girmamawa. Iya ce ta fito tana faɗin, a'a Amadu, ashe kun iso, ta faɗa tana zama a kan kujera. Har ƙasa Baba ya durƙusa ya ce, Iya barka da yamma, da fatan mun same ku lafiya. Iya ta washe baki ta ce, lafiya lau Ahmadu, ya mutan ƙauyen? Ya ce, duk sun ce a gaida ke. Iya ta ce, masha Allah. Umma ta gaida Iya ta amsa cikin mutunci. Iya ta kalli Baba ta ce, Amadu, amma dai kun zo kenan ko? Baba kallon Abba yayi ya ga shi ma shi yake kallo ya ce, da bayan bikin Abdul za mu koma in ya so daga ba. Kafin ya ƙarasa Abba ya ce, a'a babu inda za ku, kun zo kenan. Iya ta ce hakan ya fi, don in har suka koma na san hali, ba lallai ya kuma dawowa ba. Shi kan Baba murmushi kawai yake. Ita kuwa Saudala tana maƙale da Umma don gani take kamar za ta gudu ta bar ta. Miƙewa suka yi suka nufi fat ɗinsu. Saudala na riƙe da hannun Umma har suka ƙarasa. Bayan sallar isha su Abba da Mama da Fadila suka tafi fat ɗin su Baba. Don yau a can za a ci abinci. Aka ci abinci cikin farin ciki, daga nan kowa ya koma fat ɗinsa. Saudala kam yau ga ta ga Ummanta. Sosai Mustapha ya takura wa Abdul da maganar Saudat. Shi kuwa Abdul da Mustapha ya fara yi masa maganar Saudat sai ya san yadda ya yi aka bar zancen. Yau dai Mustapha ya tsare Abdul yana tambayar. Mustapha ya ce, Abdul, ina da wani hali ne da ba za ka iya bani ƙanwarka ba? Abdul ya ce, ni ban ce kana da wani hali ba. Ya ce, to me yasa duk lokacin da zan yi maka maganar ta sai ka dinga basarwa? Abdul ya ce, ba ka ganin yarinya ce? Har yanzu ba ta gama junior school ba, balle har ta yi kandi. Mustapha ya ce, na yarda, zan iya jiranta ko da shekara 10 ne. Ajiyar zuciya Abdul ya yi yana jin wani iri a ransa. Kallon Mustapha ya ce, to na ji, ka bari mu koma gida tukunna. Mustapha ya ce, Allah ya kai mu. Wane ne Mustapha? Mustapha Aminu shi ne cikakken sunansa, haifaffen garin Abuja ne. A firamare school suka haɗu da Abdul, tun daga nan jininsu ya haɗu. Don Abdul mutum ne mai ƙoƙari, shi ma kuma Mustaphan haka. Wannan ne dalilin da ya sa suka zama abokai, tare suka yi secondary school. Daga burin Abdul a duniya shi ne ya zama soja. Haka shi ma Mustapha, tare suka tafi England suka yi karatu har lokacin da suka tafi soja. Allah ya ba su sa'a babu wanda ya faɗi. Mustapha shi ne aminin Abdul, don Abdul ba shi da wani aboki kamar Mustapha. Mustapha mutum ne mai mutunci da sanin ya kamata, ba shi da wani hali mara kyau. Wannan kenan. Abdul da Mustapha shirye-shiryen dawowa gida suke, don sun gama abin da ya kai su. Washegari da asuba suka ɗauki hanyar Abuja. Saudala kuwa ko makaranta ba ta je ba saboda murnar ganin iyayenta. Suna zaune a main falo gaba ɗayansu, Abba ya shigo yana faɗin, su Abdul fa sun taso tun asuba. Baba ya ce, to Allah ya kawo su lafiya. Saudala da take zaune kamar bata san me ake cewa ba, a ranta ta ce, ranar ramuwa ta zo kenan. Wai dama Saudala bata manta ba. Mama ce ta ce, Saudat, maza ki shiga ɗaki na ki ɗauko key ɗin ɗakin Abdul ki je ki gyara masa. Babu musu Saudala ta miƙe ta ɗauko ta tafi. Ko da ta shiga kallon falon take tana tuna inda ya yi mata duka.
Kwafa ta yi sannan ta gyara ɗakin, ko da ta fito daga ɗakin kullewa ta yi ta koma ɗakinsu. Su Abdul ba su iso ba sai dare, ko da ya shigo gidan babu kowa a falon, alamu kowa ya yi bacci kenan. Fat ɗinsa ya nufa, yana shiga ɗakin bai tsaya wani abu ba ya faɗa toilet don ya yi wanka ya rama sallolin da ke kansa. Hon ɗin motarsu ne ya tashi Saudala daga bacci, dama kuma ba wani bacci ta yi sosai ba don dare bai yi sosai ba. Miƙewa ta yi cikin sanda kar Fadila ta farka, fita ta yi daga ɗakin, kicin Saudala ta shiga ta ɗauko kwano ta zuba kuka ta haɗa da ruwa ta juya. Fita ta yi daga kicin ɗin cikin sauri ta nufi fat ɗin Abdul don ta san yanzu wanka yake, ta shiga direct bedroom ɗinsa ta wuce. Ƙarar ruwa ta ji a banɗaki alamun wanka ake. Murmushi ta yi sa'annan ta zuba wannan kukar a bakin toilet ɗin. Jin shiru alamun an gama ya sa ta yi saurin barin gurin. Abdul kuwa yana fitowa bai kula da komai ba ya taka da ƙarfi su tim Abdul a ƙasa ya kasa miƙewa. Cikin dauriya ya miƙe amma sam ƙafarsa ta ƙi takuwa. Da ƙyar ya miƙe ya zauna a kan gado. Kallon bakin toilet ɗin ya yi ya ga wani abu a wajen, kallon wajen ya kuma yi yana tunanin me ya kawo wannan bakin toilet kuma. Saudala kuwa tana fita daga ɗakin ta dinga dariya kamar za ta shiɗe. Tana faɗin kaɗan ma ka gani mai hancin karas. Da ƙyar bacci ya ɗauke Abdul da zugin da ƙafarsa take masa. Da asuba ƙafar Abdul ta ƙi takuwa, da ƙyar ya yi sallah ya koma ya zauna. Har gari ya waye Abdul bai shigo ba. Mama ta ce wai jiya Abdul bai dawo ba ne? Abba ya ce ya dawo mana. Ta ce to lafiya har yanzu bai shigo ba? Abba ya ce ni ma na yi tunanin hakan amma bara na je na duba. Abba ya tafi ɗakin Abdul, ko da ya shiga a zaune ya tadda Abdul. Abba ya ƙarasa wajen Abdul ya ce Abdul, lafiya har yanzu baka fito ba? Abdul ya ce Abba ina kwana? Abba ya ce lafiya lau, lafiya baka fito ba? Abdul ya ce wallahi jiya bayan na dawo na fito daga toilet kenan na zame na faɗi. Abba ya ce subhanallah sannu. Baba ne ya shigo yana tambayar me ke damun Abdul ɗin. Abba ya yi masa bayani. Baba ya ce to a kira mai gyara mana. Baba ya ce to a kira mai gyara mana. Abba ya ce ai ni ban san ma ina zan samu mai gyara ba a garin nan. Baba ya ce to ina Saude ta zo ta duba masa. Abba ya kalli Baba ya ce daman Saude ta iya gyaran targaɗe ne. Baba ya ce sosai ma, don a ƙauye har zuwa ake yi, to saboda halinta ya sa na hana ta. Don in an zo gyaran in dai tana jin haushinka to wallahi ba za ta gyara ba sai dai ta daɗa fama maka. Murmushi Abba ya ce ai halin Saudat sai ita. Waya Abba ya yi wa Mama ya ce ta turo Saudat. Saudala kuwa dama ta san za a yi haka. Shiga ɗakin ta yi da sallama. Ta ce Abba gani. Baba ya ce yayanki za ki yi wa gyara saura kuma ki yi halin naki. Murmushi ta yi ta ƙarasa wajen Abdul tana dariyar mugunta. Inda yake kwance Saudala ta ƙarasa tana dariya ƙasa-ƙasa. Zama ta yi sa'annan ta kalle shi ta ce ina ne yake ciwon? Shi kam Abdul gaba ɗaya ya zuba mata ido gani yake anya kuwa ita ce. Abba ne ya katse masa tunani da faɗin Abdul ana tambayar ka. Kallon ta yayi ya ce me kika ce? Ɗan ƙaramin tsaki ta ja sannan ta ce ina ne yake maka ciwo? Kallon ta yayi sa'annan ya nuna mata wajen idon sawunsa. Da ƙarfin gaske Saudala ta riƙe wajen ta fara murzawa cikin mugunta. Abdul bai san lokacin da ya ce wash. Kallonsa ta yi sannan ta juya ta ce Abba ka ji da girmansa yana cewa wani wash kamar ba soldier ba. Baba ne ya ce kin san me yake ji ne? Taɓa baki Saudala ta yi ta kuma danna wajen da ƙarfi. Abdul ya cije baki don yana jin zafi kawai daurewa yake. Abba ya ce to ni dai bara na koma ciki Allah ya ƙara sauƙi. Abba ya miƙe ya fita Baba ma ya bi bayansa. Saudala tana ganin sun fita ta kalle shi ta ce Na san za ka yi mamaki ya aka yi ka faɗi ko? To ni ce nan na zuba maka kuka a wajen. Ramuwar dukan da ka yi min kenan. Kasa magana Abdul ya yi, ya zuba mata ido don shi gaba ɗaya ya ma manta da wani duka da ya mata. Miƙewa ta yi tana faɗin, to ni dai na gama aikina, sai an jima. Har ta kusa fita ta dawo baya ta ce, har yanzu ina nan a kan bakata, in dai ka yi min sai na rama. Sallama aka yi aka shigo ɗakin, amsa Abdul ya yana faɗin, Mubarak shigo mana. Shi kuwa Mustapha gaba ɗaya hankalinsa na kan Saudala da take jira ya ba ta hanya ta wuce. Ganin irin kallon da yake mata sai ta ja tsaki ta ce, zan wuce. Ƙara lumshe ido Mustapha ya yi yana jin yanda muryarta ke ratsa jikin shi. Cikin ɗaga murya Saudala ta ce, zan wuce, ka ban hanya. Firgigit ya dawo daga tunanin da ya tafi. Ya ba ta hanya ta wuce. Sorry beauty, huce. Tsaki dai ta fice daga ɗakin bayan ta ya bi da kallo yana ƙara jin son ta ransa. Abdul kuwa ya cika ya yi fam. Sai wani ɓata rai yake. Cikin sanyin jiki Mustapha ya ƙaraso cikin ɗakin yana faɗin, wallahi ta fi kyau a fili. Banza Abdul ya yi masa kamar bai ji shi ba. Ajiyar zuciya Mustapha ya ce, wai lafiya kake? Wani ɓata rai Abdul ya ce, ba ni da lafiya. Ka zo ka ishe ni ni da maganar Saudat. Mustapha ya ce, sorry ban sani ba, me ya same ka? Abdul ya ce, bar shi, ba na buƙata. Murmushi Mustapha ya ce, to na ce ai ka yi haƙuri ko? Abdul ya ce, to na ji. Hira suka ci gaba da yi, Saudala kuwa tun da ta bar ɗakin take mita Mustapha ya cika kallo. Washe gari Abdul ya ji daɗin ƙafarsa sosai don har main falo ya fito ya zauna ana hira da shi. Suna zaune ana hirar yadda bikin Abdul zai kasance, Mustapha ya sallama ya shigo falon. Mama ta ce, a'a Mustapha, sannu da zuwa. Murmushi ya ce, yauwa mama, ina wuni? Cikin sakin fuska ta ce, lafiya lau, ya wajen momin taka? Ya ce, lafiya lau, ta ce a gaida ke. Mama ta ce, ina amsawa. Hira aka ci gaba da yi har Mustapha. Sallama Saudala ta yi ta shigo falon tana faɗin, mama wallahi yau na gaji. Mama ta kalle ta ta ce, sorry my daughter. Sam bata kula da su Abdul da suke zaune a falo ba. Mama ta ce, Saudat, baki ga Mustapha ba ku gaisa? Sai a lokacin Saudala ta lura da su a zaune. Kallon su ta yi ta ce, ina wuni? Tana gama faɗar haka ta shige ɗaki. Da kallo Mustapha ya bi ta yana yaba yanda yunifom ɗin ya yi mata kyau. Shi kuwa Abdul wani irin abu yake ji a ransa yanda ya ga wani ɗan siket ɗin da kaɗan ya wuce gwiwa. A ransa yake faɗin, kuma yanzu haka maza suke kallon ta ko? Wani abu ya ji ya tokare masa ƙirji. Sam babu wanda ya lura da halin da ya shiga. Tashi Mustapha ya yi musu sallama ya fice. Abdul tashi ya yi ya koma fat ɗinsa. Ko da ya koma tunani yake, wai me yasa ya damu da yarinyar nan? Me yasa yake jin wani abu a kanta wanda ko a kan Hadiza baya ji? Zuciyarsa ta ba shi amsa da cewa ka manta ita ƙanwarka ce? Da wannan tunanin ya kawar da wancan. Bayan kwana biyu, yau ta kama saura sati 4 bikin Abdul, kuma yau ake shirin kai lefe. Bayan su Baba sun je Kano sun kai lefe, a nan mahaifin Hadiza wato Alhaji Abubakar yake faɗin, wato Alhaji Ahmad, ina neman wata alfarma a wajenka. Baba ya muskuta ya ce, faɗi mana ina jin ka. Ya ce, daman so nake na ce maka mun ɗaga biki, mun kai shi nan da wata 6, saboda na fi son Hadiza ta kammala digiri ɗinta kafin na yi mata aure. Ko da a cikin wannan shekarar za ta gama, amma yanzu ta samu matsala, sai nan da wata 6 za ta kammala. Tun da ya fara magana Baba yake kallonsa har sai da ya kai aya sannan ya ce, to banda abinka sai a yi auren, banda abinka ba sai a yi auren ba, in ya so sai ta ƙarasa a gidanta. Alhaji Abubakar ya ce, gaskiya na fi son ta kammala a gida, hakan ya sa na ɗaga bikin. Ajiyar zuciya Baba ya ce, to zan je mu yi shawara, abin da muka yanke sai mu yi waya. Ya ce, to shi kenan ina jira. Suka yi sallama suka taho Abuja. Ko da Baba ya koma Bayani ya yi ma Abba da Abdul abin da suka ce. Abba ya kalli Baba ya ce, to ya kake ganin za a yi yanzu? Baba ya ce, abin da za a yi tun da dai yana son yarinyar kawai ya ɗaga ɗin. Abba ya ce, ai Iya ce ba za ta taɓa yarda ba. Kafin Baba ya yi magana Iya ta shigo tana faɗin, menene na ji ana ba zan yarda ba? Abba ya yi mata bayanin komai bai ɓoye ba. Iya ta ce, ai kam wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zan zuba ido ina kallon yaron nan har wata 6 babu aure ba. Wannan lokacin kun roƙe ni, wancan lokacin kun roƙe ni, kuma na haƙura, wannan kuwa ba zai yi ba. Baba ya ce, to so kike a fasa auren? Ta ce, a'a, na yarda su ƙara bikin amma ni sai dai ta zo a ta biyu, don ba zan yarda ya kai wata 6 babu aure ba. Ƙila ma daga wata 6n su ce wata shekarar, to ba za ta saɓu ba. Nan da sati 2 zai tare da matarsa. Baba ne ya saki baki yana kallon ta don mamakin maganarta yake, tana nufin aure za ta yi wa Abdul. Baba ya ce, Iya, da ki bari lokaci ya yi, ai kamar yau ne wata 6 ta kamar yau ne wata 6 ta yi, amma kafin ya ƙarasa ta katse shi da faɗin, Amadu, in dai kun ɗauke ni a matsayin uwa to kar wanda ya kuma yi min wata magana, wallahi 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 kun ji na rantse sau uku ko auren nan kamar an yi an gama. Tana gama faɗar haka ta bar wajen. Abba ya kalli Abdul da yake zaune ya kasa ko motsi ya ce, to Abdul, ka dai ji abin da Iya ta ce, sai dai ka yi haƙuri ka karɓi ƙaddara. Don tun da ta ce sai ta yi auren nan to fa sai an yi. Daman wancan lokacin da ƙyar na shawo kanta ta yarda, wannan lokacin kuwa ba za ta yarda ba. Shiru Abdul ya yi yana jin duk abin da suke cewa. Baba ya ce, Abdul, sai dai ka yi addu'a in wannan auren da Iya za ta haɗa alkhairi ne Allah ya tabbatar, in kuma saɓanin haka ne to Allah ya gaggauta kawar da shi. Ajiyar zuciya Abdul ya ce, to Baba, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Baba ya ce, amin, Allah ya yi maka albarka. Abdul ya miƙe jiki a sanyaye ya fita daga falon. Baba ya kalli Abba ya ce, Da ina da yanda zan yi da Iya ta haƙura da wannan auren da za ta yi. Abba ya ce, ka ja bakinka ka yi shiru in dai ba so kake ranta ya ɓaci ba. Baba ya ce, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Abba ya amsa da amin. Dadi, ni fa wallahi ba zan iya bari har sai nan da wata 6 zan yi aure ba. Ina son Abdul Dadi, na yarda zan ci gaba da karatu a gidansa. Hadiza ce take wannan ihun. Dadin ya kalle ta ya ce, haba daughter, ki bari ki ƙarasa karatunki, in ya so sai ki yi aure. Hadiza ta ce, a'a Dadi, ni na fi so na ƙarasa a can, in ma ya hana ni na yarda zan zauna. Dadi ya ce, haba daughter, ki bari ki ƙarasa mana. Cikin ɗaga murya Hadiza take cewa, in dai baka bar bikin nan yadda yake ba, aka ce sai nan da wata 6, wallahi sai na shiga duniya. Tana gama faɗar haka ta bar falon. Momi ta kalli Dadi ta ce, ni fa Allah Alhaji gwara a bar yarinyar nan ta yi aurenta, kar mu je ta aikata abin da ta ce. Dadi ya ce, yanzu so kike na ce a mayar da bikin yadda yake? Momi ta ce, gaskiya haka shi ya kamata. Ajiyar zuciya Dadi ya yi ya ce, to kira min ita. Momi ta miƙe ta je ta kira Hadiza. Zama ta yi ta ce, Dadi gani. Dadi ya ce, na yarda za a rage bikin amma ki bari ya zama nan da wata 2. Kin ga lokacin na dawo daga London. Ta ce, to Dadi na yarda. Dadi ya ce, yauwa my daughter. Tashi ta yi ta bar falon. Wace ce Khadija? Sai mun haɗu a shiri na gaba za ku ji ci gaban labari wace ce Hadiza. Masu sauraro, kada ku manta da subscribe, like and comment. Taku har kullum Fatima 'Yar.